Ni da yayana, babi na 17. Bismillahirrahmanirrahim. Halima ta sulale a gurin ta faɗi, ji take kamar ta ɗaura hannu ta yi ta kurma ihu. Gumi duk ya jiƙa ta. Ni Sadam zai yaudara jama'a? Hawaye ne suka soma kwarya a fuskarta. Sayyada ta saki baki tana kallonta. Wai kuka take kan ɗa namiji? Lallai ba ta da hankali. To ganin Halima na hawaye sai hankalin sojojin nan ya tashi. Sanin wace ce Halima ya sa suka fara gutsuri-tsoma a tsakaninsu. Su ma sai yanzu suka fahimci cewar ashe Sayyada ita ce amaryar Sadam da ya je can ƙauye aka aura masa. Lallai Sadam bai kyauta ba, kuma a zahirin gaskiya ya yaudari Halima, domin ta sakankance da cewar zai aure ta, amma ya yaudare ta. Miƙewa ta yi a jigace, ta gyara yafin mayafinta, ta ɗauko fos ɗinta, ta koma ɗakin da Sadam ɗin yake. Ya miƙe tsaye idanunsa a kan ƙofa, yana so ya ga shigowar yarinyar. Halima ta faɗo ɗakin. Yanda ya ganta a jigace, sai da gabansa ya faɗi. Ya san hali, ba ta da hankali, yanzu za ta yi masa hauka. Sai ya ɗaura fuska tamau, yana kallonta ya ce, "Ba cewa na yi ki fice ki bar min ɗaki ba, tun da ke ma ba." Bai ƙarasa ba ta ɗaga masa hannu. "Rufe min baki baƙin algungumi azzalumi." Sai ya saki baki yana kallonta. Ta ce, "Nan ka faɗa min cewar yarinyar ƙanwarka ce, har da rantsewa. Yanzu kuma ina fita ita ta tabbatar min da cewar matarka ce. Yau kwana 6 da ɗaura muku aure. Sadam, ni za ka yaudara? Ashe dama za ka iya yi min haka? A irin ƙauna da son da nake maka?" Tana hawaye take maganar. Tausayi ta bashi ya ce, "Kin ga, kar ki ɗauka wannan auren zai yi tasiri. Sam ba na son yarinyar. Kawai umarnin iyayena na bi. Amma ke kanki kin san yarinyar ba sa'ar aurena ba ce. Idan kin kwantar da hankalinki, nan gaba kaɗan za ta zama 'yar aikin gidanki." "Ai na daina yarda da waɗannan kalaman naka na yaudara. Wallahi ka bani mamaki Sadam. Ashe kai mayaudari ne ban sani ba?" Shan kunu yayi ya ce, "Idan kin san baƙaƙen maganganu za ki faɗa min, to tun wuri ki kama hanya ki fice. Idan raina ya ɓace ba za ki ji daɗi ba." Kallonsa ta yi, ta ga ya ci kunu. Ta san halin rashin mutuncinsa. Idan abin ya motsa masa, duk da ba shi da lafiya zai iya dukanta. Ta ce, "Idan ni 'yar halak ce, daga yau na rabu da kai." Ta sa kai ta fice daga ɗakin. Kafaɗa ya ɗaga, alamun abin bai dame shi ba. Ya isa bakin ƙofar ya tsaya yana kallon dambarwar da ke faruwa tsakanin Sayyada da su Mu'azu. Ana buɗe wa Halima gate, Sayyada ta yi waje da gudu. Halima ita ma ta fice da motarta. Ya ga lokacin da ta fita daga barrack ɗin, sai ya koma ɗakin a gaggauce ya kira lambar Habu. Yana ɗagawa ya ce, "Habu, duk abin da kake ka aje. Yanzu yanzu yarinyar nan ta fita, ban san ina ta nufa ba." Kaftin Habu ya ce, "Wace yarinya wai?" Cikin kufula ya ce, "Sayyada fa nake nufi." Habu ya kashe waya, hankali tashe ya fito daga ofis ɗin. Gate aka buɗe masa ya fita. Can ya hango ta tana tafiya gefen titi. Ya bi bayanta da sauri. Sayyada na jin sahun mutum a bayanta ta waiwaya sai ta ga Habu ne. Ranta ya ɓace, ita fa ba za ta koma ba. Ta riga ta yi alƙawari. To da yake tafiyar ba ɗaya ba ce. Kaftin Habu ya isa gabanta. Ya tare ta ya ce, "Sayyada, ina za ki je yanzu? Wa kika sani? Kika fito kan titi kina tafiya?" Ta share hawayen da ke zubo mata ta ce, "Zan koma Dabi ne." "Akan wane dalili Sayyada? Me ya yi zafi?" Sai ta fashe da kuka ta tsugunna a gurin. Tausayi ta bashi, ya dinga rarrashinta. Sai da ya ga ta yi shiru sannan ya ce, "Sadam ne ya yi miki laifi ko?" Ɗaga kai ta yi, ya ce, "Ki yi haƙuri da abokina, yana da zafi ne, amma kuma mutum ya iya zama da shi. Mutum ne shi mai sauƙin hali. Ki taso mu koma.
Yanzu haka shi ne ya turo in ɗauke ki. Ta ce, Yaya Habu, ni ba zan koma ba. Tun jiya yake min masifa, motsi kaɗan faɗa da kyara da hantara. Me na yi masa? Kawai don ya ga ina son sa shi ne fa ya koro ni daga ɗakin saboda budurwarsa. Cike da mamaki ya ce, budurwarsa kamar yaya? Ta ce, wata Halima ce ta zo, shi ne ta zage ni, shi ma ya ce na fita. Kaftan Habu ya girgiza kai, ya san za a rina. Wai an saci zanin mahaukaciya. Halima ta zo kenan. To Allah ya rufe asiri. Ki yi haƙuri Sayyada, zan nuna masa kuskurensa. Har yaushe ne za ka fifita budurwa kan matarka ta sunna? Ki yi haƙuri kin ji ko? Ki zama jarumar mace mai juriya a kan komai. Kaftan Habu yana da mutunci a idonta, shi ne dalilin da ya sa kawai ta haƙura ta bi shi, suka koma cikin barikin sojojin. Yana hango zuwansu ya koma cikin ɗakin. Hankalinsa ya kwanta. Shi kanshi ya rasa gane me ke damunsa kan yarinyar. Yana kishinta matuƙa. Haushin abin da ta yi masa kan Suleiman ne ya sa ya kore ta. Sai da suka hau sama suka faɗo da Habu, sannan suka rabu. Kaftan Habu ya nuna masa abin da yake bai dace ba. Ko babu aure a tsakaninsa da Sayyada, ƙanwarsa ce. Bai kamata ya fifita wata a kanta ba. Da ya ga Habun ya ɗauki zafi, sai ya share shi. Ya nemi guri ya kwanta har da lumshe ido. Kaftan Habu ya kalli Sayyada ya ce, idan ya yi miki wani abu da bai gamshe ki ba, to ki sanar da ni. Ai shi ma yana da na gaba da shi. Kuma a dokar aikinmu ba mu yarda da musguna wa mutum ba. Jin abin da Habu ɗin yake faɗa mata, ya sa ya buɗe ido yana hararsa ya ce, za ka zuga ta ne ta yi min rashin kunya. Dama ba ganin mutunci na take yi ba. Habu ya ce, ni ba zuga ta nake ba. Ina koya mata dabaru ne da yadda za ta ƙwaci kanta a hannunka, saboda na lura kai ɗin ka fiye son kanka da yawa. Miskilin murmushi ya yi, ya mayar da ido ya rufe. Kaftan Habu ya ce, me kike so na siyo miki anjima? Ta ce, babu komai. Ya ce, ki bari zan siyo miki shawarma, ki ci abinki kar ki bashi. Murmushi ta yi, tana mamakin karamci da kyautatawa irin na Habu. Bayan Kaftan Habu ya fita, sai ɗakin ya yi shiru. Sayyada ta yi kicin-kicin da fuska, ta ƙi kallon inda yake kwance. Ta yi alƙawarin ai ta daina rawar jiki a kansa, ballantana har ya samu damar wulaƙanta ta. Buɗe munafukan idanunsa ya yi yana kallonta, amma sai ka rantse da Allah cewar ba ita yake kallo ba. Yanzu tausayi take bashi sosai. Gyaran murya ya yi, wai ko za ta juyo ta kalle shi. Ya ga ko da wasa ba ta juyo ba. Ya cika da mamaki ƙwarai, sai ya fara ɗan tari a hankali a hankali. To wannan karon ta ɗan juyo, amma babu walwala a fuskarta. Da da ne, da tuni ta je inda yake, tana rawar jiki. Sai ya ga motsi ma ba ta yi ba a inda take. Ɗauke ma kanta ta yi, ta ɗora ƙafafunta duka kan kujera, ta juya masa baya. Ke, ya ambata, ta san da ita yake sai ta share shi. Ko ba kya ji ne? Sayyada ta ci kunu ta ƙi amsawa. Ballantana ta kalle shi, idan ya gaji ya kira sunanta. Sayyada, ya ambaci sunanta cikin kasalalliyar murya. Kallonsa ta yi tana zumburar baki. Kina ji ina magana kin yi banza ko? To ai ba sunana ke ba. Ok, na ji, ina maganina? Ni ma ban san inda yake ba. Ta faɗa tare da ɗauke kanta. Shiru ya yi mata, ya koma ya kwanta. Dama don dai ya yi mata magana ne, ya san ba lokacin shan maganin ba ne. Da yake ɗakin da TV sai ta kunna kallo ta rage volume. Wani Indian film take kallo, hankalinta ya ɗauke kan fim ɗin. Ana soyayya sosai. Sadam na ganin yadda ta mai da hankalinta kan fim ɗin, cikin zuciyarsa ya ce, yarinyar 'yar soyayya ce. Ganin magariba ta gabato ya sa ya ce, ki kashe tibin haka, ki je ki yi sallah. Malama, kin ƙura wa TV ido, 'yar ƙauyen dabi. Bata ce masa komai ba ta kashe TV, ta nufi banɗakin da ke ɗakin.
Alwala ta yi ta fito, ta tada sallah. Cikin dabara ya miƙe ya nufi banɗakin domin ɗaura alwala. Sai bayan sallar isha sannan Hajiya Fatsima ta iso, ita da Babangida suka gaisa. Sosai tana tambayar jikinsa. Sayyada ta ce alhamdulillah. Ta ce ga kaya na ɗebo miki tunda zaman asibiti ya kama ki. Abbanku ya ce ki zauna ki yi jinyar mijinki. Rufe fuska ta yi tana dariya. Ya ce mama, wannan yarinyar babu abin da ta iya. Komai ni nake yi da kaina. Ni da cewa na yi ma idan kin zo sai ku koma gida tare. Hajiya Fatsima ta ce, da idona fa na ga yadda yarinyar nan take tarairayar ka. Haba Sadam, Sayyada na iya ƙoƙarinta a kanka. Ya ce mama, ba za ki gane abin da nake nufi ba, amma babu komai, ta zauna ɗin. Mama, zan bi ki mu koma gida, ta faɗa kanta a ƙasa. Cikin mamaki ta ce, saboda me za ki bar mijinki ki koma gida Sayyada? Ta ce shi ne ba ya son zamana a gurin. Hajiya Fatsima ta ce, to in ban da abinki Sayyada, ba ga shi kin ji da kunnenki muna magana da shi ba, ya amince ki zauna? Sayyada ta yi shiru. Tabbas, da za ta iya fito mata a mutum, da ta fayyace mata irin cin kashin da Sadam ya yi mata tsakanin jiya da yau. Amma babu komai, za ta zauna kamar yadda ta buƙata. Suleiman da Alhaji Auwal ne suka shigo tare. Duk bakin gadon da yake kwance suka nufa, suna duba shi. Suleiman ya saki fuska sosai, kamar ba ɗazu suka gama faɗa ba. Shi kuwa gogon naku, da yake bai iya ɓoye fushinsa ba, ai ko kallo Suleiman bai ishe shi ba. Sai kusan ƙarfe 9 na dare suka tafi. Bayan tafiyarsu da minti 5, Dakta ya shigo domin duba shi ya ce, Yallaɓai, yana da kyau ka ci abinci ka sha magani ka kwanta ka huta. Gurin mikin nan har yanzu bai yi mana yadda muke so ba. Kana yawan motsa gurin. Ya ce kar ka damu dakta, zan kwanta yanzu. Dakta ya kalli Sayyada ya ce, Madam, a ba shi abinci ya ci, ya sha magani ya kwanta. Ta ce insha Allahu. Dakta na fita ta yi kwanciyarta kan doguwar kujera. Sai ta rama abin da ya yi mata, kuma zai gane tana da rana ko ba ta da rana a gurinsa. Ke, ya ambata a hankali. Sayyada na jinsa ta yi banza da shi. Ke, ya sake faɗa. Shiru ta yi. Ya ce ko ba kya jin abin da dakta ya ce ne? Ki bani abinci da magani na kwanta. Zumbura baki ta yi ba tare da ta jiyo ba ta ce, ai kai ɗin ba yaro ba ne, kana iya haɗawa da kanka abincin ka ci sannan kuma ka sha maganinka. Tunda dai ciwon bai hana ka kokawa ba, ai ba zai hana ka ka zuba abinci ba. Rai a ɓace ya ce, ni kike faɗa wa wannan maganar? Shiru ta yi masa. Ya jima yana mamakinta. Tabbas ya yi sake da yarinyar ta raina shi. Kwanciya ya yi bai ci abincin ba, kuma bai sha maganin ba. Sayyada ta kunna shi, babu abin da yake so sai hayaƙin taba. Wayarsa ta yi ringin sau kusan bakwai, bai duba ba, ballantana ma ya ga mai kiran. Kamar Sayyada ta dinga faɗa masa baƙaƙen maganganu wanda suka zo bakinta, ita kuma jikinta ne ya yi sanyi. Ganin ya kwanta bai sha maganin ba, sai ta miƙe tana mitsika ido. Addu'a take, Allah ya sa Kaftin Habu ya shigo. Ai kuwa Allah ya amsa addu'arta. Shi ne ya shigo, hannunsa riƙe da ledoji. Kaftin Habu ya shigo ɗakin tare da faɗin, ashe baki yi bacci ba? Ta ce ina jira ka kawo min shawarma ta. Dariya ya sa ya ce, Sayyada, bakinki na son cin daɗi ne ko? Tana murmushi ta ce, to waye baya son daɗi? Ya ce to gashi a ci lafiya. Ledojin ya miƙa mata ta karɓa tana godiya. Shi kuma ya isa bakin gadon Sadam. Aboki, ya jikin? Alhamdulillah, ya faɗa a cunkushe. Habu ya samu kujera ya zauna. Yana masa hirar abin da ke faruwa. Kano su ma 'yan Boko Haram ɗin sun addabe su. Labari ya same su cewar an kama wani a cikin unguwar Ja'in ya shiga adaidaita sahu da bom a jikinsa. Sayyada ta ce, wallahi Yaya Habu, ina tsoron mutanen nan. Allah ya sa kar su shiga garinmu.
Habu ya ce, "Insha Allahu Allah zai kawo mana ƙarshen matsalar nan. Za mu yi maganinsu da yardar Allah." Hira suka ci gaba da yi tsakanin Sadam da Habu. Akwai shaƙuwa da yarda da juna, shi ya sa duk wani abu da ya danganci Sadam ɗin, Habu yake shiga ciki ya yi kane-kane. Ya ce, "Ɗazu kafin in shigo, Halima ta kira ni, ta sanar da ni abin da ya faru da kai da ita. Ka ga irin abin da nake guje maka ko?" Sadam ya ce, "Don Allah ka rabu da ni da zancen wata Halima. Ita ke wahalar da kanta, saboda tsabar bata da hankali, wai magana take yi min yaushe zan aure ta." Habu ya ce, "Shi ya sa na so ka faɗa mata tun tafiya ba ta yi nisa ba. Yanzu sai da ka bari ta sakankance za ka aure ta, sai ka ce wani abu? Hakan bai dace ba." Tsaki ya ja ya ce, "Habu, ba fa zan auri yarinyar da take bariki ba. Ka san ni ina da kishi. Ina zargin Halima da bin maza, shi ya sa sam ban sanya ta a raina ba." Habu ya ce, "To Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi." Sayyada na jin su suna magana ba ta ce komai ba. Kazarta take ci tana kurɓar yogurt, amma duk jikinta ya yi sanyi da jin labarin Halima. Tana jin yana ambaton sigari ta kalle shi. Kaftin Habu ya ce, "Ni ba ni da ita yanzu." Da sauri ta ce, "Yaya Habu, kar ka ba shi. Abinci da magani dakta ya ce ya ci ya sha ya kwanta." Ya ce, "Ashe baka ci abinci ba?" Ɗaga kai ya yi, alamun e. Habu ya ce, "To ai laifinki ne Sayyada. Ke ce ya kamata ki ba shi abincin ya ci, ki ba shi magani." Tura baki ta yi ta ce, "Yaya Habu, shi ne fa ya ce ba ni da amfani a gurinsa. Da ni da babu duk ɗaya, shi ne na bar shi ya ci abincin da kansa." Habu ya sa dariya ya ce, "Lallai Sayyada ba ki san waye Sadam ba. Idan za ki dinga saka maganganunsa cikin ranki, za ki yi ta damuwa. Mijinki wani irin buɗaɗɗen mutum ne." Shiru ta yi. Habu ya ce, "Yanzu dai bari in fita in ba ku guri. Sai ki ba shi abincin kamar yadda dakta ya ce. Amma kar ki sa masa kazarki ta amarci ce na siyo miki." Dariya kawai ta yi. Habu ya kama hanya ya fita. Sadam na bin sa da harara. Shi a ganinsa wannan abun da Habu ke yi kamar zub da girma ne, ko da yake ai gwara Habu kan Suleiman. Goɗe-goɗe da shi ya dinga wasa da yara ƙanana. Sai da ta kammala cin abincinta tsaf, sannan ta haɗa masa nasa a plate ta nufi gadon da shi. "Koma da kayanki, ba zan ci ba." Tun kafin ta ƙarasa ya dakatar da ita. Saƙare ta yi da plate ɗin a hannunta. Ya miƙe a hankali ya isa inda abincin yake. Ya zubo wani ya dawo ya zauna, yana ci da cokali. Jiki a mace ta je ta aje nata na plate ɗin. Ta nufi banɗaki. Wanka ta yi, ta wanke bakinta, ta fito ɗaure da zanin atamfar jikinta. Duk ta jiƙo gashin kanta, ya bi lafiyar fatar jikinta ya kwanta. Ganin a halin da ta fito ne ya sa ya yi saurin ɗauke kansa. Ashe munafurci ne ƙumbiya-ƙumbiyar da take yi a cikin hijab. Yana kallonta ta ƙasan ido, ta ɗauko ƙaramar rigar barci iya cinya ta sanya, ta ɗaura gashinta ba tare da ta sanya hijab ɗin ba, ta kwanta kan kujera tare da miƙe ƙafafuwanta. Duk sai ya ji abincin ya fice masa daga rai. Ya aje plate ɗin kan durowa, ya miƙe a daddafe, ya isa firij, ruwa ya ɗauko ya koma ya zauna. Sayyada kam bacci ne ya ɗauke ta mai nauyin gaske. Lalacewa ya yi wurin kallonta. Burinsa kawai ya ji jikinsa na gogayya da nata. Cikin tsananin sha'awa ya miƙe ya isa inda take. Tsayuwa ya yi a kanta, ya rasa ta ina zai fara. "Ke, ko ba kya ji ne?" Abin da ya iya cewa kenan. Shiru bata motsa ba. Ya tsugunna tare da tsirawa fuskarta ido. Hannu ya sa ya shafi leɓunanta da gefen fuskarta. Ajiyar zuciya ya sauke mai zafin gaske. A gaggauce ya ɗora bakinsa kan nata, yana tsotsar leɓɓanta, yana lumshe ido, kamar wanda ke shan alawa. Haka yake ji. Hannu ya sa yana shafa gashin kanta. A firgice ta tashi tana zare ido. Sai ta gan shi a gurfane a gabanta.
Ya yi tarmatsai da shi yana kallonta da fitinannun idanunsa. Leɓɓanta ta shafa.